Lima ugulika, mai buɗe abinda Allah subhanahu ta'ala ya rufe. To kaga ko iya alfatihi lima ugulika aka tsaya iya nan, ya isa ya nuna ma cewa salatul fatihi ta inganta. Don haka idan ka ɗauki salatul fatihi, wato wani irin gol ne a cikin salatan Annabi alaihi salatu wassalam. Sai ka ɗauki Jawahirul Ma'ani, a nan za ka ga falala da girma irin na salatul fatihi. To sai ka ɗauki wal khatimi lima sabaqa, mai cike abin da ya rigaya. Sai aka ce to menene ya rigaya ya gabata Annabi alaihi salatu wassalam ya cika shi? Sai aka ce addinin Allah shine ya gabata. Zuwan manzon Allah alaihi salatu wassalam sai ya zamana addini ya cika tab. Tun daga Annabi Adam annabawa suke kira zuwa ga addinin Allah. Annabi 124,000 sun yi kira zuwa ga addinin Allah, amma Annabi yana zuwa sai ya cika addinin Allah, sai ya zamana addinin Allah ya cika tab. Inna dina inda layi al-Islam, addini a wajen Allah shine musulunci. To shine ma'anar wal khatimi, mai cike addinin Allah lima sabaka, da ya gabata annabawa suka yi ta kira a kansa. Aka ce wannan fassara ta yi, amma akwai watan wannan. Aka ce wacce ce? Sai malamin ya tashi ya ce ai wal khatimi tana nufin mai cike lima sabaka, ga abin da ya riga. Aka ce menene ya riga ya manzon Allah ya cike? Sai ya ce annabawan Allah sun gabata, zuwan Annabi ya cika stop. Dan ba daban zuwan manzon Allah ba, da sai a ce annabawa ba su cika ba, amma zuwan Annabi sai ya cika su tab. Shi yasa Alƙur'ani Allah ya ce mana ma kana Muhammadun ala aba ahadin, ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyina. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wato Annabi alaihi salatu wasalam bai zama mahaifi daga cikin wasunku ba, sai dai cewa shi Annabi alaihi salatu wasalam ai cikamaki ne na annabawa da suka gabata. To wannan shine wal khatimi lima sabaqa, me cike annabawa da suka gabata. Aka ce ƙwarai da gaske wannan ma ya inganta. Sai wani malami ya tashi ya ce aini ina ganin ai wal khatimi tana nufin me cike lima sabaka, abin da ya gabata. Aka ce to me ya gabata manzon Allah ya cike? Sai ya ce abin da ya gabata nubuwa. Ka san su annabawan daban, ita kuma nubuwar daban. An gane ai, ita annabtar daban ce, shi kuma annabin da zai zama annabi shi kuma daban. To ita annabtar manzon Allah shi ne wanda nubuwarsa ta cika nubuwar annabawa, shi ne ma'anar wal khatimi, wanda ya cike nubuwar annabawa lima sabaka, da suka gabata. Aka ce wannan ma ya inganta. Sai wani malami ya tashi ya ce ai wal khatimi tana nufin mai cike risala lima sabaka, da ta gabata. Ka san annabta daban, risala daban. Ko Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ai sai da ya zaman annabta na shekara 3, daga bisani mala'ika Jibril ya zo ya kawo masa risala. Idan ka ɗauki iƙira bismi rabbikal ladhi khalaq, waɗannan ayoyi suna nuna manzon Allah annabi ne. Amma lokacin da ya dawo, mala'ika Jibril ya ce ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabir wa siyabaka fatahhir wa rijza fahjir wa la tamnun taktaksir wal, har dai zuwa waɗannan ayoyi da suka sauka. Su kuma waɗannan suna nuna manzan Allah yanzu risala ta same shi, zai iya wa'azi ga kowa da kowa. To sai malamin ya ce wal khatimi ai tana nufin mai cike risala lima sabaqa da ta gabata. Aka ce wannan ma ya inganta. Sai wani malami ya tashi ya ce, tuni kuma abin da na fahimta, wal khatimi ai tana nufin mai cike lima sabaka, abin da ya gabata. Aka ce me ya gabata manzon Allah ya cike? Sai ya ce manzancin. An gane ai, su manzannin, ita risalar ita ma daban, su ita kuma wato mai risalar manzan shi kuma daban. To wanda ta sa ka san wato zai zamana wato akwai annabin da a iyakankin kansa yake annabi, akwai annabin da kuma manzo ne annabi ne, kamar Annabi Musa annabi ne kuma manzo ne, kamar irin su Annabi Ibrahim annabi ne manzo ne, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Dawuda, irin su Annabi Nuhu, waɗannan annabawa ne manzanni ne, irin su Annabi Isa, irin su Annabi Zakariya, irin su annabi, waɗannan duk manzanni ne. Akwai kuma annabawan da suke annabawa amma ba su da risala, a iyakankin kansu Allah ya ce su yi wa kansu da kansu wa'azi, waɗannan annabawa ne. To shi yasa, amma ba kowane annabi ne yake zama manzo ba, amma kowane annabi, kowane manzo kai annabi ne, kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne yake zama manzo ba. To shi yasa sai ya ce wal khatimi, mai cike manzanci lima sabaqa da ya gabata. Aka ce wannan ma ya inganta. Sai wani malami ya tashi ya ce ai wal khatimi tana nufin mai cike lima sabaqa, abin da ya gabata. Sai aka ce menene ya gabata manzon Allah ya zo ya cika shi? Sai ya ce a littattafai, Allah subhanahu ta'ala ya saukar da littattafai guda 104. Allah ya saukar da littafi guda 50 ga Annabi Shisu. Allah ya saukar da guda 10 ga Annabi Adam. In ka haɗa littattafai 60, ɗa da uba littafi 60 Allah ya ba su. Annabi Idris, Allah subhanahu ta'ala ya ba shi littafi guda 30. Annabawa uku, in ka haɗa littafi 90 kenan. Sufi Ibrahim wa Musa, littattafai ne guda 10 Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim da Annabi Musa. Allah ya ce suhufi Ibrahim wa Musa. Kaga idan ka haɗa littattafai 100. A Annabi Dawuda Allah ya saukar da Zabura, Annabi Musa Allah ya saukar da Attaura, Annabi Isa Allah ya bashi Injila, Alƙur'ani Annabi Muhammadu. Wannan shi ya cika littattafai lima sabaƙa da suka gabata. Wannan malami ya ce to in aka ɗauki wal khatimi tana nufin mai cike littattafai lima sabaƙa da suka gabata. Zuwan Alƙur'ani ya gaskata waɗancan littattafan da suka gabata, domin Alƙur'ani ya tattaro duk bayanan cikin littattafan can, ya tattaro littattafan bayanan Attaura da na cikin Injila da na cikin Zabura da waɗancan littattafai. Alƙur'ani di ya tato su, sannan ya zo kuma da abin da babu a cikin waɗancan littattafai. To shi yasa zuwan Alƙur'ani ya cika waɗancan littattafai da suka gabata. Wa ya zo da Alƙur'ani? Shine Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. To da haka sai wannan malam ya ce wal khatimi tana nufin mai cike littattafai lima sabaqa da suka gabata. Sai aka ce wannan ma ya inganta. To a taƙaice ita ma wal khatimi idan aka ɗauke ta za a ji fassarori da yawa. Duk abin da ya gabata kafin zuwan manzon Allah, to da annabi ya zo, annabi ya cika shi. Shi yasa ma a hadisi annabi ya ce Allah ya aiko ni ne dan na cika makarimul akhlaq. Kaga wal khatimi idan ita ma ka ɗauke ta, kaga tana da ma'ana mai kyau. Kaga idan ka ɗauko tun daga Allahumma za ka ga ma'ana mai kyau, salli ma'ana mai kyau, sayyidina Ma'ana mai kyau. Muhammadin wannan kuma ƙurƙus ne. Alfati ta ji, ka ji ma'anarta ita ma, wal khatimi ita ma kaji. To haka duka Salatul Fatihi take. Sai aka ce to shikenan, a ɗan matsa gaba kaɗan, tunda an ji alfatihi, an ji wal khatimi lima sabaqa. A taƙaice sai ya ce nasirul haqqi bil haqqi. Nasirul haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya. Sai aka ce to menene gaskiya? Sai wani malami ya tashi ya ce ai nasirul haqqi, ai Annabi alaihi salatu wassalam ya zama na shine mai taimakon addinin Allah bil haqqi, da gaskiya. Ai nasirul haqqi, mai taimakon addini, ai addini alhaqqu ne, gaskiya ne. To shi manzon Allah shine mai taimakon addinin Allah. Duk inda ka kai da taimakawa addinin Allah, to dama ai addinin ma na manzon Allah ne, shi ya zo da addinin, ya kafa addinin, kuma ya goya wa addinin baya. Gashi addinin ya kai inda ake da buƙatar a kai. To nasirul haqqi, mai taimakon addinin Allah bil haqqi, da gaskiya. Wani malami ya tashi ya ce wannan ya inganta, ni kuma abin da na fahimta, nasirul haqqi, mai taimakon Alƙur'ani bil haqqi, da gaskiya. Annabi ya zo da Alƙur'ani kuma ya taimakawa Alƙur'ani, ya kafa Alƙur'ani, ya kafu. La yamassuhu illa almutahharun, babu mai shafarsa sai mai tsarki. Kuma duk inda ka kai da ka lalata Alƙur'ani, wallahi baka isa ba. Ai Yahudawa sun zauna mitin akan yaya za a yi a ruguza addinin Musulunci. Sai wani ya tashi ya ce ni ina da shawara, Alƙur'anin duniya za a tattara baki ɗaya a ƙona. Wani ya ce baka da hankali, suna da mahaddata, yaro ƙarami shine kawai zai zauna ya kashin gida, duk Alƙur'anin nan sai ya dawo da shi an rubuta wasali. Idan aka mai da fataha ta koma kisra, zai ce nan ba kisra ba ce, fataha ce, saboda Alƙur'anin duk yana ƙwaƙwalansu. Su kuma littattafan da suka gabata ai sun jirkita Injila, Bible kenan, Attaura sun hargitsa ta, Zabura sun jirkita ta, amma Alƙur'ani ya gagare su. Allah ya ce ba za su iya ba, ni na saukar da Alƙur'ani kuma ni zan kiyaye shi. Allah ya haka ai faɗa a cikin Alƙur'ani. To Annabi alaihi salatu wasalam shine nasirul haqqi, mai taimakon Alƙur'ani bil haqqi, da gaskiya. Aka ce wannan ma ya inganta. Sai wani ya tashi ya ce to ai ni nasirul haqqi ma bara ma in ƙare ma ƙurin ƙus. Nasirul haqqi ai yana nufin mai taimakon Allah bil haqqi, da gaskiya. Alhaqqu shine Allahu, ai yana daga cikin sunayen Allah. Sai ya ce to ni bara in kai muku ƙurin ƙus, nasirul haqqi, mai taimakawa Allah bil haqqi, da gaskiya. Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi alaihi salatu wassalam shine nasirul haqqi bil haqqi. Sai aka ce to shikenan, a je gaba, wal hadi ila siratikal mustaqim. Sai aka ce wal hadi, mai shiryarwa, ila siratikal mustaqim, izuwa hanya madaidaiciya, hanya ɗoɗar, izuwa wani gwadabe. Sai aka ce to wace hanya ce madaidaiciya? Sai aka ce addinin Allah shine wato hanya madaidaiciya. Walhadi, mai shiryarwa, ila siratikal mustaqim, izuwa ga addinin Allah wanda yake madaidaici. Shi yasa kullum sai mun roƙi Allah, muna ta da sallah, Allahu akbar, sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai mu ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu zuwa wani tafarki madaidaici. Wanne ne tafarki madaidaici? Shine addinin Allah. Ai addinin Allah ba a karkace yake ba, ɗoɗar yake. To wane ne mai shiryarwa zuwa ga addinin Allah? Shine manzon Allah.
Alayhi salatu wassalam. Aka ce wannan ma ya inganta. Sai wani malami ya tashi ya ce, to ni kuma ina ganin walhadi, mai shiryarwa, ila ɗariƙil janna, zuwa tafarkin aljanna ɗoɗar, wanda ita wannan hanya ta aljanna ai ɗoɗar ce, ba ta karkacewa. To waye mai shiryarwa zuwa ga aljannar Allah? Shine manzan Allah. Walhadi, mai shiryarwa, ila ɗa'atillahi, izuwa ga biyayyar Allah. Wane ne mai shiryarwa izuwa ga biyayyar Allah? Shine manzan Allah. Kaga shi ma walhadi ya inganta, mai shiryarwa zuwa ga addinin Allah. Sai aka ce wannan ma ya inganta. Sai wani malami ya tashi ya ce, ni kuma ina ganin walhadi, mai shiryarwa, ila ma'arifatullahi, zuwa sanin Allah, hanyar sanin Allah, yadda zaka san Allah ka bauta wa Allah, yadda zaka san Allah ka iya zama da Allah. To wane ne wanda yake shiryarwa zuwa ga ma'arifa, sanin Allah? Shine manzon Allah alayhi salatu wassalam. To kaga ɗan uwa, idan ka ɗauki Salatul Fatihi ka ɗungurungum, shi yasa duk wanda zai zo ya ce ma Salatul Fatihi kaza, Salatul Fatihi kaza, rabu da shi, ƙyale shi. Akwai wani tagomashi, akwai wani kaɓaki, akwai wani irin wato lada mara musultuwa da yake so ya kautar da kai daga hanya. Shi zai rasa ko kuma ya rasa, shi ne yake kiran ka kai ma kada ka samu wannan. To kaga Salatul Fatihi salati ne wanda yake ingantacce, kamar yadda na faɗa a baya. Waɗanda suke cewa ba za su yi Salatul Fatihi ba ko suke inkarin Salatul Fatihi saboda an ce wahayi ce, kuma ba wanda ake wahayi sai annabin Allah, ai a baya duk mun kawo misalai, misalai, ayoyi ma, ba wai abin nan ba, Alƙur'anin da ake ji da shi, ake takama da shi, a nan aka zaro hujja da aya aka ce ga tana. In an ce mala'ika ne ya kawo, to zuwan mala'ika ga wani annabi shi ma mun gabatar da bayani kuma gamsasshe a taƙaice. To don haka kaga Salatul Fatihi salati ne wanda ya inganta, wanda ba za ka haɗa shi da wani salati a wajen tarin lada ba da falala ba, saboda yadda ai zalika fadlullahi ne, wannan baiwar Allah ce. Kuma wannan salati na Annabi Muhammadu ne alaihi salatu wassalam, ba na kowa ba ne ba. Cewa aka yi salatin Annabi, ba salatin Shehu Tijjani ba. A salatin babu sunan Shehu Tijjani kwata-kwata. Ahmadu Bukari babu sunansa, babu sunan wani shehun ɗariƙar Tijjaniya a cikin Salatul Fatihi, babu. Menene a cikin Salatul Fatihi? Gaba ɗaya Annabi Muhammadu ne a cikin Salatul Fatihi. Ka gani? To menene abin kace na ce me? A'a, idan kai ba za ka yi ba, ƙyale masu yi su yi, shine kawai. Amma kai ba za ka yi ba, ni ba zan ba, to me nufinka? A'a, ni na yadda da Salatul Fatihi, kuma ina Salatul Fatihi, kuma dalilin Salatul Fatihi muna ganin fatahi. To wannan shine Salatul Fatihi. To bayan an fassara walhadi ila siratikal mustaqim, malamin sai ya ce wa ala alihi. To wannan salatin, Allah ka sada alayin Annabi alaihi salatu wassalam, a sada ahlul baitun nubuwa, ahlul baitun risala, a sada su a ciki. Su wane ne ahlul baiti? Annabi alaihi salatu wassalam, wata rana Annabi ya lulluɓa da bargo. A taƙaice, a cikin wannan bargon akwai shi manzan Allah, a ciki akwai Ali bin Abi Talib, a ciki akwai Asida Fadimatu Zahra'u, ‘yar manzan Allah, a ciki akwai Sayyidina Hassan ɗan Fadima da Aliyu, ‘ya'yan jikokin manzan Allah, akwai Usain, Sayyidina Usain, jikan Annabi alaihi salatu wasalam, ɗan Fadima da Aliyu, suna cikin wannan.
Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, ya Ubangiji, waɗannan su ne wato ahalin gidana, waɗannan su ne ahalin gidana. Ummu Salma tana gefe ta ce, ya ma'aikin Allah, ni ma na iya shigowa ciki? Annabi ya ce, a'a, ke kina cikin wani alkhairi, kina kan wani alkhairi, babban alkhairi. Sai ga mala'ika Jibrilu, inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijza ahlil baiti wa yudahhirakum tadhira. Allah ya ce, haƙiƙa wata ƙazanta, wata najasa, wani abin ƙi na kawar da shi ga ahlul baiti, ga ahalin gidanka ya ma'aikin Allah. Allah subhanahu ta'ala ya tsarkake ahlul baitin nubuwa. Kai, iya ahlul baitin nubuwa, in aka ce za a tsaya a yi bayani akan ahlul baitin nubuwa, shi kansa maudu'i ne mai zaman kansa da kansa. To Annabi alaihi salatu wassalam, ahalin gidansa ahali ne masu tsarki, masu daraja, masu girma, masu falala, masu martaba. Ahalin gidan manzon Allah kenan. To sai malamin ya ce, wannan salati Allah ka sa da ahalin gidan annabi, yake karanta waɗannan malamai. Shi Muhammadu Bukari ya tara malamai yake karanta musu, malamai suke fassara Salatul Fati. Shi Ahmadul Bukari duka ba shi ne yake waɗannan fassara, a'a, malamai ne suke waɗannan fassare-fassare. Sai aka ce to wannan ma ya inganta, ahalin gidan annabi suna da girma. Alƙur'ani ya yi magana ahalin gidan annabi, hadisan annabi sun magana ahalin gidan annabi. Sai aka ce to wa ala ali haƙƙa ƙadirihi wa miƙidarihil azim. Wannan salati Allah ka yi shi haƙƙa ƙadirihi, gwargwadon girman annabi, wa miƙidarihi, da miƙidarin annabi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sanin girman annabi wallahi babu wanda ya sani sai Allah. Baki bai isa ya faɗi girman annabi a ce wannan girman annabi ba ne ba, wallahi bai isa ba. To kaga haƙƙa ƙadirihi wa miqdarihil azim, wannan gundarin wajen nan ba ƙaramin bayani ne a wajen ba. Idan aka tsaya aka ce za a yi bayani akan haƙƙa ƙadirihi wa miqdarihil azim, haƙƙa ƙadirihi wa miqdarihil azim, Annabi alaihi salatu wassalam yana daga girmansa da darajarsa da miƙidarinsa. Allah subhanahu ta'ala ya yi wa manzan Allah sallah lokacin da manzan Allah ya yi wafati. Da annabi ya wafati, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, kafin annabi ya wafati, annabi ya ce, ina Aliyu? Ya ce gani. Ya ce, Aliyu, idan na yi wafati, Aliyu kai kaɗai ne za ka wanke ni, ka shafa jikina, ka wanke jikina. Idan Fadima ta ce za ta wanke ni, Aliyu gar a hana ta, abatta. Idan Hassan da Usaini sun ce za su wanke ni, Aliyu kar a hana su. Akwai Falali ɗan Abbas, akwai Usamu ɗan Abbas da Abdullahi ɗan Abbas, su dinga riƙe jikina suna juya ni dama da ɗaya daman kana wankata. Akwai Shuƙuranu Maula Rasulallahi, akwai Haula, su dinga zuba ruwa ya Aliyu. Aliyu, idan kun gama ku yi idiraji na, a yi mun likkafani, a kai ni ɗaki na ajiye ni, ku fita. Sai Ali ya ce, to ya ma'aikin Allah, idan mun fita me zai faru? Annabi ya ce, Aliyu, farkon wanda zai fara mun sallah shine Allahu. Kaji fa, farkon wanda zai fara wa annabi sallah, sallah ta jana'iza, Allah ne da kansa shi zai fara wa manzan Allah. To shikenan, yaya sallar Allah take ga manzan Allah? Shi dai Allah, duk wanda ya alwala in ya faɗi ya sallah, gaban wa ya faɗi? Gaban Allah. To shi kuma Allah yau zai zo ya yi sallan nan ga manzan Allah. Kuma idan Allah ya tashi zuwa sallan nan, A ta gaba zai zo, Allah bai da gaba. Ta baya, Allah bai da baya. Ta dama, Allah bai da dama. Ta hagu, bai da hagu. Ta sama ko ta ƙasa, Allah bai da sama, bai da ƙasa. Ta yaya zai yi sallar? Sannan kuma idan Allah ya yi sallah ga manzan Allah, Allah sunansa zai kira ko kuma sunan manzan Allah zai kira? Kuma idan Allah ya yi sallah ga manzan Allah, bautawa annabi yayi? A'a, ba bautawa annabi yayi ba. To me yayi? Wannan girma ne kawai na manzan Allah. Wannan shine haƙƙa ƙadirihi wa miqdarihil azim. Wannan ba ƙaramar martaba bace ba, wanda ake faɗuwa aiwa sallah yau zai zo ya bawansa manzan Allah. Annabi fa bawan Allah ne fa. To yau Allah zai zo ya sallar nan ga manzan Allah. Wannan girma ne da daraja. Yana daga haƙƙa ƙadirihi wa miqdarihil azim. Annabi alayhi salatu wassalam, Allah ya kai shi inda ba sama, ba ƙasa, ba gabas, ba yamma, ba kudu, ba arewa, ba ɗazu, ba yanzu, ba sanyi, ba zafi, ba dare, ba rana, ba haske, ba duhu. A inda babu, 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 sai Allah, sai manzan Allah. Wannan ba ƙaramin girma ba ne ba. A wajen da tun da Allah ya ƙage halitta, wata halittar Allah bata taɓa zuwa wajen ba, amma ga manzan Allah a wajen. Wannan girma ne da daraja na manzan Allah. Yana daga girma da martaba da matsayi na manzan Allah alayhi salatu wassalam. Annabi ya yi kiran sallah, Allah ya amsa kiran manzan Allah, ya zo don amsa kiran manzan Allah alayhi salatu wassalam. Wannan girma da daraja da martaba na manzan Allah ne. Haƙƙa ƙadarihi wa miqdarihi azim. Idan ka dinga ɗauka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, za ka sha mamaki. Yana daga girma da daraja da martaba na manzan Allah. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi alaihi salatu.